Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tashar mai albarka ta Muradin Zuciya TV. A yanzu muna ɗauke da wani littafi, A Sanadin Sanki, wanda marubuciyar mu Aisha A. Muhammad ta wallafa. Wanda ni 'Yar Hanifa da nake ƙoƙarin gabatar muku da shi nake sake tunatar da ku akan duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ya danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk labarinmu da zarar mun ɗora. Ku yi mana comment, liking and sharing.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A Sanadin Sanki, kashi na 28. Kayan jikinta kawai ta iya cirewa, ta watsa ruwa jikinta, sannan ta sanya sleeping dress ta kwanta. Tana cikin yin addu'ar bacci Anty Aliya ta shigo, hannunta ɗauke da wani cup. Ta miƙa wa Suhaima, bata tsaya tambaya ba ta karɓa ta shanye. Tana yamutsa fuska ta miƙe. Anty Aliya ta miƙa wa Anty Aliya cup ɗin, sannan ta janyo blanket ta rufe kanta. Anty Aliya fitowa ta daga ɗakin, bacci mai nauyi ne ya ɗauke Suhaima. Washe gari kuma shine ranar da Musaddiq abokin Sabir ya shirya musu dinner, don haka Suhaima ma ranar wajen azahar direba ya ɗauke ta sai gidan Jidda, ita da wasu friends nata guda biyar waɗanda suka yi islamiyya da su kuma ƙawayenta ne na cikin unguwa. Lokacin da suka ƙarasa, Jidda ba ta nan, ta tafi gidansu. Nan suka zauna a falo suna hirarsu. Mai aikinta ta shirya musu abubuwan ci da na sha ta kawo musu. Sai after la'asar Jidda ta ƙaraso, jikinta da ƙyar ta taho don sun yi waya da Suhaima sun zo. 8:40 p.m. Wata haɗaɗɗiyar mota black sai sheƙi take, da ganinta ka san sabuwa ce. Sai parking a compound ɗin gidan Jidda. Ko minti 5 ba ta yi da parking ba sai ga su Suhaima sun fito. "Wow, masha Allah," na ce, ganin yadda Suhaima ta yi wani masifan kyau cikin wata gown har ƙasa take ja. Sosai hannun rigar dogo ne har ƙarshen hannun, touch peach color ne mai ɗan haske. Tana da adon flowers manya, shi ma kalan peach ne da ƙyallin duwatsun silver a jiki. Sai abin naɗan kanta peach ne mai ɗan duhu, sai veil mai ɗan girma an yafa shi a saman kafaɗanta. Tana sanye cikin shoe heel peach da purse nata ita ma kalan takalmin. Ta sha wata sarƙar gwal babba mai ɗan girma a wuyanta. Haka ma hannunta awarwaron gwal ne kowanne hannu guda huɗu huɗu. Ta sha heavy makeup irin na bride. Fuskar ta sai wani sheƙi take yi, kyau iya kyau Suhaima ta yi shi. Sai tashin wani sanyayyen ƙamshi take yi a jikinta mai rikita mutum ya rasa wani irin turare aka yi amfani da shi. Tana tafiya ta a natse yayin da wasu ƙawayenta biyu suke riƙe da ƙarshen gown ɗinta inda yake jan ƙasa suka nufo motar da ango yake. Su ma friends nata biyar sun sha gayunsu cikin wani material pink da blue, sun yi kyau kam ba laifi. Jidda ma ta shirya cikin wata gown ta material pink color, ta yi kyau ita ma. Hannunta yana riƙe da namijinta Khalil, shi ma ya yi kyau cikin wani lallausan shadda fara. Tunda suka taho Sabir ya saki baki da hanci yana kallon bebin shi, yadda ta koma tamkar ba ita ba. Duk da ya san bebin shi mai kyau ce ko ba ta yi kwalliya ba, but wannan kyan da ta yi na daban ne. Har bai san lokacin da ta shigo motar ba, sai jin daɗaɗɗen ƙamshin turarenta cikin hancin shi ya yi. Wata ajiyar zuciya ya sauke mai ɗan ƙarfi, bai san lokacin da ya riƙo hannunta ba ɗaya, ya ɗago fuskarta da ɗayan hannun yana mata wani irin kallo da eyes nashi wanda suke a wani lumshe-lumshe. Bakin shi ya kai saman goshinta ya kissing ɗin shi, sannan ya cika fuskarta yana cewa, "Masha Allah." Abin da ya faɗa kenan a lokacin da suka bar haraban gidan Jidda, but still hannun shi yana cikin nata yana wani irin murza su a hankali. Ita kuma Suhaima kunya ce ta kama ta sosai ganin abin da Sabir ya yi mata, wanda bai taɓa kwatanta yi mata sai yanzu, kuma ta san kwalliyarta ce ta burge shi sosai. Sabir bakin shi ya yi mishi nauyi, ya kasa magana saboda wani irin abu da yake ji yana ratsa shi a jiki kowane lungu da saƙo na jikin shi. Da haka suka ƙarasa wajen da za a gabatar da dinner ɗin. Kallonta yake tamkar yau ya fara ganin ta. A ɗan sace Suhaima ta kalle shi, ya sha wata shadda milk colour mai ɗan duhu. Milk ɗin, sai aikin jikin rigar brown zare aka yi amfani da shi. Har da babbar riga, karo na farko kenan da Suhaima ta ga Sabir cikin shigar manyan kaya. Sai ta ga yayi mata kyau, ya ƙara mata wani girma da kwarjini a idonta. Har da hula milk and brown ne a jiki. Sabir ya haɗu kawai.
Ta ko'ina. Gaskiya Suhaima ta yi dacen miji, haka shi ma ya yi dacen mata. Sun dace da junansu sosai. Motar tana ƙarasawa wajen ta yi parking, but ba su fito ba, suna zaune ciki. Sai da Jidda suka ƙaraso sannan suka fito, hannunsu na sarƙe waje ɗaya. Suna gaba Jidda da Khalil, Musaddiq da Mufida a bayansu. Sai kuwa friends na Suhaima su biyar ɗin nan a bayansu. Wajen ya sha decoration na peach, red, pink and white, ko ina sai ƙyalƙyali yake yi. Ga mutane duk an zazzauna suna zaman jiran shigowar ango da amarya. Wani slow music ke tashi na waƙar Indiya. Safiya Ore Piya Tere ita ke tashi a wurin. Suna shigowa kallo ya dawo kansu, sai fesa wasu wani irin turare mai ƙyalƙyali, ga wasu furanni farare da ja da ake watsa musu a jikinsu. Har suka ƙarasa inda za su zauna, wata kujera ce ɗaya mai ɗan faɗi da za su zauna. Daga bayansu kuwa wani ƙaton frame ne ya sha decoration, an rubuta zanen heart, sai aka rubuta S and S a jiki, wato Suhaima and Sabir. Bayan an zazzauna ne kuwa Jidda ta buɗe taron wajen da addu'a, sannan ta bayar da takaitaccen tarihin amarya da harshen Turanci. Bayan ta gama, Musaddiq ma ya tashi cikin tafiyar ƙasaita, Mufidan shi maƙale da shi, ya je shi ma ya bayar da takaitaccen tarihin ango Sabir, sannan kuwa akan nemi ango da amarya su fito don taka rawa. Suna tsaye wajen da aka tanada don yin rawa, hannun Sabir ɗaya zagaye da ƙugun Suhaima, ɗayan hannun kuma yana riƙe da ɗayan hannunta, ita kuwa hannunta yana zube saman kafaɗan shi. Da haka suka ɗan jujjuya don babu wanda ya iya wata rawa cikinsu. Sun burge mutane sosai, yana mata magana ƙasa-ƙasa saitin kunnenta, bayyana mata irin son da yake mata yake yi. Jidda ce da Khalil suka fara zuwa wajen suka fara yi musu liƙe, nan Musaddiq da Mufida suka taso su ma, daga nan sauran mutane suka fara yi mata liƙe. Nan dai aka ci gaba da gudanar da dinner har zuwa lokacin da za a yanka cake. Sabir na riƙe da bebin shi suka ƙarasa wajen cake ɗin, wanda ya kasance hawa biyar ne. Ya sha decoration sosai na white da peach. Suhaima ta riƙe knife ta yanka wa Sabir, ya ɗora hannun shi saman nata. Nan suka yanka, sannan Suhaima ta gutsuro cake ɗin, sai ta ɗan rusuna kaɗan sannan ta sanya mishi a baki, a ɗan kunyace ta yi hakan tana yin murmushi. Shi ma Sabir murmushi yake kafin ya sanya hannun shi ya ɗago ta tsaye tukunna, ya ɗan tsuguna a jikinta ya ba ta cake ɗin da ɗan juice a cup, daga ƙarshe ya ba ta kiss a chest ɗinta. Sai da ihun mutane ke tashi, ta burge sun burge su sosai. Sannan aka fara ciye-ciyen abubuwan ci da sha wanda aka shirya su na alfarma. Sabir ya kallo bebin shi cikin wani salon kallo ya ce, "Baby na, I love you, really love you. Ba zan iya rayuwa babu ke ba, ina fatan addu'ar Allah ya bar min ke har iyakar tsayin rayuwata." Ɗan murmushi Suhaima ta yi kawai, hannunta ya riƙo wanda ke riƙe da cup ɗin juice a ciki. Ya kai bakin shi ya ɗan kurɓa kaɗan ya ce, "Baby, baki ce komai ba fa. Yanzu gobe kamar haka na zama ke, kin zama ni. Babu zancen jin kunya kuma. Ko dan ma kunyar binta zan yi duk inda take na cire ta, ko ba haka ba amaryata?" Kamar ƙasa ta tsage Suhaima ta shige haka ta ji. Lallai Sabir ya fi tsare da yawa, yanzu ma yana mata haka, balle gobe an ɗaura musu aure, sai kuma abin da ya fi haka. Nan ta ji gabanta ya faɗi. Yana ƙoƙarin sake magana Musaddiq ya ƙaraso yana cewa, "Ango, ka zo a yi pics don dare na yi. My wife ta gaji, za mu tafi." Tashi suka yi, nan aka fara ɗaukan pictures sosai da mutane. Nan ni ma na kutsa sama aka ɗauke mu pics ni da ango da amarya. Sai wurin 12 na dare aka tashi daga wannan dinner ɗin. Jidda ta yi ta yi da Sabir ya bar Suhaima su tafi gida tare. Ya ɓata rai tare da cewa, "Ke ni fa kin dame ni Jidda, ranki zai ɓace, cinye ta zan yi ko me? Na ce zan kawo ta har gida." Zumbura baki Jidda ta yi haɗe da cewa, "Don gaskiya kada ku daɗe, sannan a yi a hankali ba a ɗaura ba, don na ga rawan kanka ta fiye yawa." Faɗin Jidda tana tafiya tana maganar ƙasa-ƙasa kamar gunguni, don bai ma ji ƙarshen maganar ta ba. Sai wajen 12:40 na dare Sabir da Suhaima suka taho, don sai da ya gama sallama duk friend nashi suka zo tukunna suka taho. Direba yana parking Suhaima ta sanya hannu za ta buɗe ƙofar, da sauri Sabir ya riƙo hannunta yana cewa, "Baby, wai har tafiyar baki jira mun yi sallama ba?" Tana lumshe ido ta ce, "Bacci nake ji Sabir, wallahi gashi na gaji." Ta ƙarasa maganar tamkar za ta fashe da kuka.
Ɗan murmushi ya yi sannan ya ce, "Baby sarkin raki, oh, bari na ƙyale ki don na san kin gaji." Kissing ɗin bayan hannunta ya yi sannan ya buɗe motar ya fito, ya zagayo ya buɗe mata hannunta ya kamo suka fito har za su shiga ƙofar falo gidan Jidda. Knocking ya yi sau ɗaya kamar wanda ake jiran ƙofa ana jira aka buɗe da sauri. Ɗago kanshi ya yi ya watsa wa Jidda harara don ya san ita ce za ta yi hakan. Dariyar da ke neman kubce mata ta haɗiye tare da cewa, "Ni me na yi yaya kuma kake hararata? Ban sani ba." Juyowa ya yi ya kalli Suhaima ya ce, "Baby, kin yi bacci sosai, gobe ƙarfe 8 na safe zan aiko direba ya mayar da ku gida." Ya ƙarasa faɗa yana kissing goshinta. Ɗan waro ido Jidda ta yi cikin tsokana ta ce, "Yaya gabana ko?" Harara ya sake watsa mata sannan ya wuce. Jidda ta tuntsire da dariya sannan ta kama hannun Suhaima suka wuce ciki. Washe gari da safe wajen 8 na safe Suhaima, Jidda da sauran friends nata suka taho ƙauyen su Suhaima. Friends na Suhaima jiya sun ga abin da basu taɓa gani ba sai jin labari, sun ruɗe sosai da ganin wannan dinner da aka yi, lallai kuɗi suna wajen masu shi. Kowacce cikin tana fatan Allah ya sa ta samu damshin Suhaima. Sai wurin 11 a.m. suka isa, nan suka tarar gidan ya cika da 'yan uwa da abokan arziki. Suna gaisawa da 'yan uwa tukunna suka tafi gidan Baba Lantana, can suka nufa. Shi ma ba zama suka yi ba, sai shirye-shiryen walima za su yi don kafin a ɗaura aure za su yi. Ana gama ɗaurin aure zuwa la'asar za a tafi kai Suhaima gidanta. Dama sun gama tsara inda za a yi, har malamar da za ta yi lecture sun gayyato. Don haka gyara wajen aka yi, aka shirya ko'ina ya yi kyau sosai. Zuwa ƙarfe 12 mutane sun zo sosai, har shahararriyar malamin nan My Mommy Aunty Mai Jidda ta zo tare da tawagarta. Don haka babu ɓata lokaci su Jidda sun zo wajen tare da amarya Suhaima. Tana sanye cikin wani ash da pink color lace, sai ta ɗora alkyabba ash mai touch in pink da silver a jiki. Ta yi kyau sosai, sai zuba ƙamshi take yi. Zama da ita suka yi kan kujera sannan kowa ya samu waje ya zauna. Sannan Mommy ta fara da buɗe taro da addu'a kafin ta shiga yi wa amarya nasiha da shawarwari da zaman gidan aure, haƙuri, biyayya, iya tsafta, kwalliya, tattalin miji, kowanne sai da ta ɗauke su tare da yin bayanin su sosai. Ta ja hankalin mata sosai akan kishi, kishiya da zuwan wajen boka. Kai gaskiya mai Mommy ba ƙaramin nasiha da shawarwari ta ba wa mutane ba, don ba iya Suhaima ba ma, har wanda suka halarci wajen sun ƙaru sosai. Daga ƙarshe aka yi aka tare da yin kyaututtuka ga duk waɗanda suka zo. Ƙarfe 1 aka tashi daga walimar, kowa ya watse. Bayan an sako daga masallacin Juma'a ne aka ɗaura auren Suhaima Umar and Sabir Hussein Ahmad Ɗanfillo. A kan sadaki mai neman albarkar aure, an sha fix sosai tare da rabon kuɗi don family ɗin Ɗanfillo ba ƙaramin bajinta suka yi ba. Bayan an gama ɗaura auren ne aka tafi yin walima ta maza wanda Dr. Ahmad Ɗanfillo ya shirya don farin cikin Sabir. "Hello, matata," cewar ango Sabir kenan. Shiru Suhaima ta yi don gaba ɗaya tun lokacin da aka ɗaura auren jikinta ya yi sanyi sosai. "Baby na, yau ina matuƙar farin ciki wanda ban taɓa kasancewa cikin shi ba. Yau ni Sabir, Suhaima ta zama matata, ji nake kamar ina a mafarki ne. Godiya ga Allah da ya nuna min wannan ranar. An jima kaɗan za a ɗauko min ke. Wannan tanadi kika yi mana, baby na, a wannan daren?" Ƙit ta kashe kiran. Dariya Sabir ya don ya san kunya ce ta sanya ta hakan, don lumshe ido ya yi. Yau zuciyar shi fes take jin ta washi. Wata ƙaunar Suhaima ce take ƙara shiga cikin zuciyar shi. Suhaima tana kashe wayar kawai ta fashe da kuka wanda na kasa tantance kukan me take. Jidda ce ta ƙarrashe ta sannan ta kama hannunta suka nufi can gidan Yaya Aliyu. A nan Anty Aliya da Yaya Aliyu, Baba Lantana, Baba Adam suka yi wa Suhaima nasiha mai ratsa jiki sosai kafin 'yan uwa su zo su yi mata. Kowa da zai mata nasiha sai ya ambaci kalmar haƙuri. Daga nan suka dawo gidan Baba Lantana. Wanka Suhaima ta yi tana kuka har ta fito ta shirya cikin wani maroon lace da touch na silver a jiki. Ɗinkin riga da skirt ne, sun yi mata kyau sosai. Da ƙarfi ta rarrashe ta, ta yi mata make up sannan ta naɗa mata lafiyayye ta naɗa mata lafaya baƙa mai kwalliyar silver a jiki. Sai shoe black da purse black. Ita ma suna cikin shirin motar ɗaukar amarya suka ƙaraso. Kuka Suhaima take yi sosai tana rungume da Anty Aliya da Yaya Aliyu. Da ƙyar aka ɓamɓare ta daga jikinsu. Tana kuka aka sanya ta mota, shi ma Yaya Aliyu sai da ya hawaye. Anty Aliya ko kuka ta fashe da shi sosai suna Kallo har aka fita da Suhaima. Da gudu Anty Aliya ta shige cikin gida tana kuka, nan ya Aliyu ya bi ta yana rarrashin ta. Nan gaba ɗaya mutane sun wuce kai Suhaima aljannar duniya. Abin da nace kenan don ganin tsantsareren gidan da Sabir ya gina. Kai, tsayawa faɗin haɗuwar gidan ɓata lokaci ne. Mai sauraro, kawai kai hasashe na kanka. Kuɗi sun yi kuka a wajen ginin gidan. Na mutane suka fara santin gidan tun daga farfajiyar gidan. Da suka shigo cikin gidan kuwa, sakin baki da hanci suka yi suna kallo. Jidda bata bari an shiga bedroom ɗin Suhaima na ainihi ba, don kuwa tsarin da ta yi mishi sai amarya da ango ne za su shiga. Da yake bedroom biyu ne na Suhaima, sai aka wuce da ita ɗayan. Babu Lantana ce riƙe da hannunta. Zauna da ita ta yi kan bed kafin kuwa ta fara fita daga ɗakin zuwa kallon yanayin tsarin gidan. Sai bayan mangariba aka tafi mayar da mutane Suhaima. Ƙanƙame Baba Lantana ta yi ta ƙi sakinta, sai da ƙyar aka ƙwaci Baba Lantana daga ƙaramin riƙon da Suhaima ta yi mata. Jidda ce ta riƙe ta tana rarrashinta, yayin da su kuma suka tafi su Baba Lantana har da goge hawayenta tana kewar Suhaimanta. Gidan sai ya tsit daga Jidda sai friends na Suhaima. Gyaran gidan suka yi, suna gama gyarawa kowacce ta fara shirin tafiya dinner na family ɗin ɗan Fillo. Jidda ta sanya Suhaima ta yi wanka, ta bata wata white gown ta material har ƙasa take ja sosai don adon flowers silver a jiki. To masu mu, ina ga duka anan zamu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni Hanifa nake cewa mun lafiya.